Shi ne sabon nasu ba. Shi ne ai kullum kake ji malamai na cewa hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabina. Kai da za ka tashi kullum ka yi raka'a huɗu da daddare ka kwanta ka yi bacci, kuma za ka tashi a isbahi da kai, to sai an jinjina maka, mala'iku ma za su ce wani na da himma. Shi ko annabi Allah da zai aka zai ce Allah ne, annabi Allah ne ke yi sallah raka'a huɗu ko da kwanta bi, kaga ya saba ma Allah kenan. Shi ne sayyi'atul abrari hasanatul muqarrabina. Shi kai da zaka samu huɗu da shi aka ce bai girma Allah ba, to kai ka samu ka wuce kenan. Shi ne hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. An fahimta da kyau? Shi ne wani cewa waɗanda ke cewa ya yi annabawan Allah su yi sagaya wal kalami ala ma ihtajju bihi fi zalika.
على ما به في ذلك.
Kuma za a yi ko abubuwan da su suka kafa hujja cewa wannan suka riƙe shi ke nuna annabawan, wato su malaman da ke da wannan aƙida. Duka ba magana ne na malaman yanzu. Mu da muke makaranta sai dai mu saurara mu kuma ji me suke cewa. Na.
اعلم أن المجاوزين للصغائر على الأنبياء.
A cewa mujawwizina, wanda suka halatta cewa ya yiwu annaba su ƙananan laifuffuka, sabon Allah.
من الفقهاء والمحدثين.
Daga cikin wato fuqaha, kullum ka ji an ce fuqaha, malamai masu ilimin fiqh kenan. In ka ji an ce muhaddisi da masu ilimin hadisi kenan. In ka ji an ce mutakallimi da masu ilimin tauhidi kenan. In ka ji an ce mutasawwifu na arifai kenan, sufaye. In ka ji an ce mutatu, masu dawo, kowa da sunayen su da ake ba su.
نعم. ومن شايعهم على ذلك من المتكلمين.
Su malaman fiqh din da su malaman hadisi din da wanda shari'a suka bi su ala zalika, akan wannan aƙidar da cewa na yiwuwa annabawa su yi saga'ira.
نعم، احتجوا على ذلك.
Minal mutakallimin, daga cikin waɗanda suke malaman wato tauhidi, su masu wannan aƙidar ba malam ba zai ce musu kaza kai tsaye ba, don su ma malamai ne, ba suna magana su da jahilci ko da rashin hujja ba ne. Saboda haka in mutum na da ilimi yake magana, to ba ka da damar ka gaya kana da hujja na da hujja. Shi yasa kullum muke faɗi kuskure ne babba abin da yasa ya ce saɓanin fahimtar ka har ta kai ka ce wani yana saɓon Allah ko yana shirka, bayan yana sallah yadda kake, yana azumi yadda kake, yana haji yadda kake, yana umra yadda kake, yana sadaka yadda kake, abin da kake karantawa duka a cikin sallah yana karanta shi. Yadda kake sallah cip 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 haka yake yi. Lokacin da kake sallah cip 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 haka yake. Tare za ku yi azumi, tare za ku je wuri ɗaya, za ku je ku yi aikin haji wuri ɗaya, za ku gama abu ɗaya, kuke fitar da zakka abu ɗaya, kuke duk wani iri ɗaya ne. Saboda wata fahimta daban sai ka danga mutum zuwa ga sunan da bai dace ba. Wannan kuskure. In mutum na da na abu ba ilimi ko bai da madogara, to wannan kwata-kwata cikin addini wannan daban ne. Amma idan ku koyaya na riƙe hadisi ka fahimce shi kaza, ka riƙe shi ka fahimce shi kaza, muddin hadisin ba ni ne na ƙago shi ba, ina da madogara a hadisin, kuma hadisi ne ba ga manzo Allah ba, kai ba ka ga manzo Allah ba. Littafin da ka ciro hadisin ka shi na ciro nawa, malamai suka yi bayanin naka kai yadda da shi, malamai suka yi bayanin nawa da yadda da shi. To babu hujja da za ka ƙaryata mutum ko ka danganta shi zuwa ga wani sunan da ba za ka so kai a danganta kan sunan ba. Misali cewa mutum mushriki ko cewa mutum kafiri. Yana sallah. Wani sahabi sun samu damuwa da wani sahabi ya haɗu da shi, shi sahabi tsakanin Ammaru da Bilal da Suhaib suka haɗu da wani sahabi ko ba su ba ne, astaghfirullah, sai su ba su san ya musulunta ba, da suka haɗu da shi kawai ɗaya daga cikin su sai kashe shi. To lokacin da ya kashe shi, ya san ya masa sanin kafiri ne, ya duka maimaita kalmar la ilaha illallah, haka ya kashe shi. Suka dawo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ai na haɗu da wani an yana ta kalmar shahada da ƙarya, na kashe shi. Da ya kashe shi, kafin ya ga manzo Allah, sai manzo Allah ce kaifa bika, kaifa bika, kaifa anta wa la ilaha illallah qalaha. Mutum na furta la ilaha illallah ka kashe shi, ya za ka yi shi? Ya za ka yi da la ilaha illallah sa gaban Allah? Ya za ka yi da la ilaha illallah sa gaban Allah? Balle mutumin da a rana zai karanta la ilaha illallah sau 300, kai ko kila ko sau 50 ba ka karanta ba. Can Imanakum bi qawli la ilaha illallah. Haka manzo Allah ya ce, ku jaddada imaninku wato.